Barkatu. Barkanmu da warhaka, ya muka da kunji-kunjin rayuwa, ya Allah ka yi mana rahama. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na ba Basuda.
Sarkin labari.
Kamar kullum shirin yau ma ya ƙunshi.
Eh, na fi son na yi zance a mota saboda ba na son duk wanda zai wuce ya ganni.
To ni dai gaskiya ina yi ne a cikin gidanmu a falonmu sakamakon fa saboda shi dai ɗan gida ne.
In ka shiga gidan budurwarku ba za ka samu sakewa ka kuyi zance yadda ya kamata ba, amma in kuka fito ƙofar gida aka shimfiɗa ma da duma sai ku yi abin da ya dace a nan.
Na fi son a ce a samu mun killataccen guri. Ina nufin in dai kusa da gidansu ne ma a zamana gun a keɓe yake, ba kowa yake wucewa ba.
Bayan shi kuma akwai.
Duk mutumin kuma da baya magagi da ka taba sai maza ya tashi, to zaka same shi da wasu naƙasu. Lokacin da ƙwaƙwalwa take huta a lokacin bacci ne.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu masu albarka, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai. Marabanmu. Jin yanayin da duniya take ciki a taƙaice, wato dai karatun labarai, za mu fara da shi daga bakin Zainab Aminu Bakori. Zainabu, in ke shirya, gare ki.
Wakilin dagacin Sabuwar Gandu, Malam Magaji Muhammad, ya ce masu unguwanni da dagatai na shiga tsakanin makota idan suka samu saɓani domin yi musu sulhu. Malam Magaji Muhammad ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala lokacin da yake fashin baki kan rawar da dagatai da masu unguwanni suke takawa wajen warware matsalar faɗan makota a yankunansu daban-daban, inda ya ce bayan sulhun ma suna iya kai su ga hakimi ko kuma wajen jami'an tsaro idan sulhun ya gagara. A nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a nan jihar Kano ta gurfanar da wasu ma'aikatan banki guda biyu a gaban kotu bisa zargin su da laifukan haɗin kai ta kuma aikata satan naira miliyan 20 a asusun wani kwastoman bankin. A wata sanarwa da hukumar ta EFCC ɗin ta fitar a Talatan nan ta rawaito cewa mutanen sun haɗar da Freeman Austin Jacob da Umar Abdullahi da Ahmad Bashir sai kuma Abdulhakim Musa, inda aka yi zargin sun yi amfani da lambar asusun wani mutum, Alhaji Muntari, wajen yin katin ATM ɗin cirar kuɗi daga asusun nasa, suka kuma cire masa naira miliyan 20 daga asusun. Waɗanda ake zargin dai sun masa laifukan nasu, inda ita kuma kotun ƙarƙashin jagorancin Justice Amobedi ta ɗage shari'ar zuwa ranar 26 ga watan da muke ciki na Yuni tare da aikewa da su gidan ajiya da gyaran hali kafin ranar. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
An gaida Zainabu Abu. Da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba kan yadda majajjawar tsadar man fetur ta bi mata har cikin gida da takura. Su kuma mahukunta suka rage farashin gas ɗin girki. Daga bakin jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Salam Baba Suda, ai matsalar fetur ta fi ta gas addabar mutane saboda shi gas sai wane dan wane. Ko baka da mota ko mashin kana hawa na haya, kuma kayan masarufi ma sun ƙara tsada saboda tsadar fetur ɗin. Allah ya kawo mana sauƙi. Daga Safiyanu Mustapha, ƙaramar hukumar Gaya. Gwamnatin Najeriya, ku tausaya wa talaka, sako daga Tasi'u mai gas ɗan bare. Baba Suda, Allah ka kawo mana ɗaukin tsadar man fetur, sako daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. Lamarin wannan ƙasa ta mu ai sai dai addu'a, Allah dai ya kyauta, amin. In ji Nazifi Ruwai. Baba Suda, mu dai fatan mu Allah ya kawo mana sauƙin matsalar fetur, ita ce ta dame mu ba gas ba, daga Sagir Saga Irgaya. Gaskiya Baba Suda, talaka na cikin wani hali kan matsalar fetur, in ji Sadiq Hassan Ɗorayi. Allah ya kawo mana ɗauki, amma shugaban Najeriya dan Allah a duba wannan matsalar, daga Muslim Ishaq Salihu. Baba Suda sarkin labari, gaskiya mu da muke a karkara gas bai dame mu ba, fetur kawai. Fetur kuwa ko ina ne, daga Baban Raba Kanwa. Mu dai masu dafa taliyar 'yan yara mun samu sauƙi, sako daga Awwal mai shayi Ikara, jihar Kaduna. Baba Suda, mu dai fatan mu Allah ya ba mu wucewa lafiya, a saƙon Umar Sani Umar Gaidar Makaɗa. Salam Baba Suda, Allah dai ya magance wannan matsaloli da suke faruwa a Najeriya, in ji saƙon Usman Data Sheka unguwar Fulani. Ita kuwa Khadija Kureken Sani cewa tai wannan shine ba a rabu da bukar ba an haifi Habu.
Sannan Aishatu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya duba ne kan yadda ake gudanar da zance a wannan zamani, domin kuwa akwai bambanci tsakanin taɗin na yanzu da na zamanin iyaye da kakanni. Domin yanzu zance ya kasu kashi-kashi, daga cikin akwai zancen mota wanda sai 'yan gayu Ba kowa ne ke yi ba. Da kuma na ƙofar gida a tsaye ko a zaune, wasu ma da 'yar dardumar su, da kuma wanda ake yi a cikin gida wanda shi ma sai ɗan wane da wane, domin wani a farfajiya ake yin zancen, wani kuma a loko, wanda san ba a fiye son sa ba, saboda gudun abin da ka je ya dawo. Duk dai wannan lissafin zancen na zamani ne, kowa kuma da irin wanda yake so, ko da kuwa ba irinsa magabatansa suke so ya yi ba. Shirin na wannan rana ya ba da damar baje sirrin da ke ran kowa ne, amma fa daga ɓangarorin masu yin zancen, wato dai samari da 'yan mata, har ma da wasu iyaye, tunda dai masu iya magana na cewa rai dangin gora ne. Mai sauraro, kar dai mu je ga nisa, bari mu je daga zantawar Jakadiya Fatima Muktar na Ɗanbatta da wasu daga cikin 'yan matan, tunda dai an fi zuwar musu, hakan al'adar ta tanadar. Bari mu fara da 'yan gayu, wato dai masu zancen mota, don kar mutane su kalle su, ko da yake dai wata ta ce zancen motar take yi, amma kuma na ƙofar gida yana burge ta.
Eh, na fi son na yi zance a mota saboda ba na son duk wanda zai wuce ya ganni yana kallo na. Za ki ga wasu mutanen wani ma da gayya zai zo ya dinga kallon ka idan kana zance yana wucewa. To amma in a mota ne wani ma bai san kana ciki ba, shikenan. Zancen da na fi so irin na ƙofar gida ɗin nan haka.
Shi kika fi so? Me yasa kika fi son zancen ƙofar gida? Kuma bayan ke na mota kike?
Kawai ni dai abin yana burge ni, amma dai ni na fi son dai in yi a mota ɗin, amma da ƙofar gidan yana burge ni shi ma.
To wane kalar zance ne ba kya so?
Irin zancen nan da za ki ga saurayi da budurwa suna tafiya a kan hanya suna zance, to ni ba na son irin wannan zancen. Zan iya kowane irin zance amma banda na ana tafiya a kan hanya.
Ita kuwa wata cewa ta fi son zancen cikin gida domin shi take yi, ko da yake dai ta ce saurayin nata ɗan cikin gida ne, shi yasa suke yi a cikin gida.
To ni dai gaskiya ina yi ne a cikin gidanmu a falonmu sakamakon fa sabida shi dai ɗan gida ne. Yawa yaya yake a wajena.
Ok, da ba ɗan gida ba ne kenan ba za ki a gida ba.
Gaskiya dai ba zan iya yi a gida ba, gwara a waje.
Bari mu je ga ɓangaren samari su ma mu ba su tasu damar. Mu fara da wanda ya ce shi fa ya fi ƙaunar a yi zance a tsakar gida, su sha hirarsu suna kallon kowa ana kallon su.
Ni na fi yin wanda za a ɗauko min kujera a ajiye min a tsakar gida mu shira da ni da ita. Ya fi min daɗi. Gani ga ita mu shiran mu lafiya lau ba wani matsala.
To a matsayinka na saurayi, wanne irin zance ne baka so?
Wanda zan ganta a kan hanya ta taho na taho mu haɗu da ita, ni irin wannan zancen bana so. Na fi so in je gidansu.
Ai kwa a sha cizon sauro, su ma kuma 'yan gidan aika takura musu. Shi kuwa wani cewa ya yi, gwara sun yi taɗi a ƙofar gida zai fi sakewa ya baiwa fure ruwa yadda ya kamata.
Ni na fi yin wanda za a ɗauko min kujera a ajiye min a tsakar gida mu shira da ni da ita. Ya fi min daɗi. Gani ga ita mu shiran mu lafiya lau ba wani matsala.
To a matsayinka na saurayi, wanne irin zance ne baka so?
Wanda zan ganta a kan hanya ta taho na taho mu haɗu da ita, ni irin wannan zancen bana so. Na fi so in je gidansu.
Wanda wani a nasa ɓangaren ya ce ya fi son a laɓe a loko ko kuma inda babu kai kawon jama'a.
Na fi son a ce a samu mun killataccen guri. Ina nufin in dai kusa da gidansu ne ma a zamana gun a keɓe yake, ba kowa yake wucewa ba. Ba ina nufin a fassara ni ba ne, saboda wani zai iya fassara ni da wata manufa. Komai a sirrance yana da kyau, ko ba haka ba ne? Kuma duk abin da ka sa a ranka alkhairi ne, kawai alkhairi ne. In na ce killataccen guri, ina nufin guri keɓaɓɓe, saboda in ka zauna a ƙofar gidansu kowa ya zo wucewa yana ganin ka, kowa ya zo wucewa yana ganin ka. Gaskiya kunya ce da ni, shi yasa na fi son a ce wai killataccen guri aka samu. Zancen ƙofar gida nake, amma bisa ra'ayina na fi son killataccen guri. Gaskiya bana son zancen mota, saboda ba mota ce da ni ba, kuma ba ina nufin da wata manufa ba, amma yanayin yanda za a kalle ka ne. Saboda ita mota yanzu ko ni ne na ƙanwata a cikin mota dole zan ji ba daɗi.
To fa, kamar ba gaskiya? Tun da dai mun ji ɓangarorin guda biyu, bari mu je ga ɓangaren iyaye, mu ji su kuma wani irin zance suke son 'ya'yan nasu su yi, farawa da ɓangaren iyaye mata.
Wanda na fi so, ba na so ta zancen mota. Na fi son zancen ƙofar gida. Ƙofar gida na daidai hanya take, ko mota ce ta taho za ta haske su. Da daddare mutum in ya zo ɗin dai da fitila za ta haske ka. In dai da ranan ya zo ma za a samu ƙofar gidan nan dai a tsaya. In kuma da daddare ne ma dai ƙofar gidan nan ne.
Na fi so ya ta zance a cikin gida saboda ba na son zancen nan da ake yin shi a layi, ba shi da kai ba shi da makamashi. Na fi son ta yi na yamma saboda kowa ina yawo da yamma, 'yan uwanta duk sun dawo suna kallon ta.
Ka ji masu bara tarbiyya.
Su dai sun fi son a yi zance a sarari, Allah ya dafa. Bari mu je ga ɓangaren iyaye maza mu ji nasu ra'ayin.
Na tsakar gida ya fi a yi shi da yamma, kowa na gani. Allah ne da yake kare mu da komai da komai, amma ka ba 'ya'yanka tarbiyya ta gari, ka zauna da su, iyayensu na cikin ɗaki, su kuma saurayin da zai aure ta suna zance a tsakar gida.
Tsakanin zancen yamma da na dare kuma, wanda na fi so gaskiya shine zancen yamma. Abin da ya sa na fi son zancen yamma saboda wannan lokacin, saboda ko mara gaskiya za ka ga majority, ko da ɓarayi ko kuma wani abun aikan masha'a, za ka ga yawanci masu yin wannan abun sun fi buƙatar dare, saboda dare yana da wani sirri ne. Zancen da na fi buƙatar 'yata ta yi gaskiya shine zancen yamma.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin ku turo, bari mu je ga shafinmu na Facebook da FM Kano domin mun ɗora kuma an tafka muhawara. Babban jakada Ahmad Gazali Yakubu, gare ka.
To akan wannan za mu fara da ra'ayin Yusuf Maso Kano, yake cewa basu da a shiga daga cikin motar nan ai yafi daɗi, amma kuma na ƙofar gida kuma shine yafi mutunci. Ko da yake Ibrahim Usman Excellency ya ce ai zancen soro shine dar alhaji, daga nan ku sai bushe da dariya. Shi ma dai Musaddiq Abdulkadir Tela maganar ya cafa tare da buga ajiyar zuciya ya ce baba su da kenan, ai zancen cikin gida yafi kowanne. Sai dai shi Halifa Umar MK yana ganin ai na zauna a ƙofar gida yafi kowannen su, ra'ayin da ya dace da na Mubarak Tijjani Kwa. Suleiman Inusa Kibe shi ma dai ya ce ai ni ƙofar gidan ya fi, amma ba cikin mota ba, ni ina ganin zai fi dama dama. Daga nan sai buga yaƙe. Ko da yake Adam Ashiru Ahmad Kyawa ya ce na cikin gida ai ya fi sauran. Sani Yusuf ya ce zancen cikin gidan shine zance na gaskiya, amma zancen sauro musamman a wannan zamani kai dai Allah kiyaye. Suleiman Muhammad ya ce wanda ya fi shine na ƙofar gida a zaune ko a tsaye, ai ya fi sauran saboda tsaro. Kayan da Bafa Ibrahim ya fashe da dariya daga ne ce a gaskiya zancen ƙofar gida ya fi daɗi, musamman ana iska mai daɗi. Ibrahim Nusa Adam ya ce zancen da shari'a ta amince da shi shine ya fi, yayin da Mustapha Abdullahi ya ce kayya ai zancen falo ina ganin ya zarce saura. Abubakar Sabo ke cewa ai ga wanda ke cikin gida saboda shaidan ba zai tasiri a kanku ba. To su kenan daga cikin sakonnin ra'ayinku na wannan rana, gare ki yar mutan Kabara.
Sanda ƙoƙari baba, ku dai dama lokacinku duk wasu hayaniya babu shi. Zance aka yi salin alin karatun yankan jaki. Yanzu kuma za mu je ga rahoton da jakada Mudirkata Alkasim Gano ya haɗa akan yadda ya haɗa mana rahoto akan magagin bacci, ko da dai masana sun ce mai magagin shine lafiyayyen mutum. Mudirkata, gare ka.
Magagi wani yanayi ne da wasu mutane ke tsintar kansu a ciki, musamman ma a lokutan da suke yin bacci, hususan ma na dare, wanda ake iya tarar da su nau'o'in ayyuka da suka saba da hankali. Misali, yin sumbatu daban-daban da sauƙi burotsu, wasu lokutan ma har da buge-buge da tafiya ba tare da sanin inda zai je ba, da dai sauransu.
Ni tela ne na, muna aiki da azumi a shago. Lokacin gaskiya mun aikatu sosai, wajen kwanan mu 4 muna kwana. Da na tashi sai na yi wajen wata unguwa a nan gefen. Ni ban ma san na ba, aka tambaye ni ai nayi kaza ne kaza, ce to ni wallahi ban ma san na yi ba.
Wa ya gaya maka ice da kai kayi kaza?
Abokanan aikin mu ne a shago.
To da kai can din ba wanda ya fi kai kamo ka?
Ya su ne suka dawo da ni washe gari, kuma nace ni ban ma san na yi ba. Da na ci gaba da bacci na ba saboda aikin ba zai yi ba ne.
Ita kuwa wata uwa shaida min ta yi daga tashin ‘yarta daga gidan kakansu su tafi gida, da magagi ya ɗauke ta sai da ta yi tafiyar da ta kai daga ƙofar Nasarawa zuwa gidan sarki, a kwatance kenan, sannan aka samo ta a kwance.
In ta ɗana mata duka an bata tashi ba, har ruwa nake yayyafa mata kan ta tashi. Rigi dai an riko mata hannu kamar idan cikin dare ne na sa na sai na riƙe mata hannu na raka ta, in fitsari za ta yi ko wani uzurin, in ta gama sai in dawo kwantar da ita, saboda na taɓa sakin ta wata rana daga gidanmu na tafi unguwa ta yi bacci, kan mu taho hanya na neme ta na rasa, ta yi gaba. Ni da zan yi wajen yamma sai aka samu min ita a wajen ƙofar gabar.
Shin mutum yana iya sanin ma yana yin magagin? Me kuma yake haifar da shi magagin? Kowa ne ma yake yin sa ne ko kuwa sai da dalili? Wannan tambayar ita muka miƙa wa masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da ke Jami'ar Bayero, Dr. Idris Salisu Rogo.
Magagin bacci da ake magana, wasu masanan suna kiran shi slow wave sleep. Ita ƙwaƙwalwa a wannan lokaci tana samun saƙonni, kuma aiki ya ragu mata sosai, kuma Tana samun saƙonni da yawa, wanda wannan saƙonnin kuma yake taimakawa take isar da su ga da sinadarai na jiki. Shi kanshi bugun zuciya na ɗan adam ya ragu, ya koma ƙasa ƙasa sosai. Saboda haka duk wanda kuka ga yana nauyin bacci, yana magagi, alama ce ta cewa hankalin shi a kwance yake, kuma wannan alama ce ta cewa jikin nashi yana samun sinadarin da ya kamata ya samu ta sanadiyar bacci. Duk mutumin kuma da baya magagi, da ka taɓa sai maza ya tashi, baccin shi baya nisa, to zaka same shi da wasu naƙasu. Za ga kwakwalwar tashi ana overworking ɗinta, ba ta samun dama ta huta. Lokacin da ƙwaƙwalwa take huta a lokacin bacci ne.
Fatan Allah ya kare mu da faɗawa matsalar magagin. Mudirkata Alƙasu Muhammad Gano Baba Suda.
An gaida ɗan gano, ashe su Zainab da ake magagi lafiyayyu ne. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. A irin wannan rana ne, 6 ga watan Yuni na shekarar 2014, Allah ya karɓi rayuwar marigayi mai martaba Alhaji Dr. Ado Bayero. Marigayi San Kano Alhaji Ado Bayero ɗan Sarki Abdullahi Bayero, ɗan Sarki Abbas, ɗan Sarki kuma Abdullahi Maje Karofi, ɗan Sarki Malam Ibrahim Nadabo, wanda a wannan rana ya cika shekaru 9 cif cif da komawa ga mahalicci. Marigayi mai martaba Alhaji Dr. Ado Bayero shine sarki na 13 a daular Usmaniya, kuma sarkin da ya fi kowane sarki daɗewa a kan sarautar Kano. Alhaji Dr. Ado Bayero ya yi shekaru 51 yana sarautar Kano. Bugu da ƙari, marigayin mai martaba Alhaji Ado Bayero mutum ne mai haƙuri da son jama'a da kawaici da zumunci da kuma son al'ummarsa. Ko da mai al'umma za su tuna mulkin na Alhaji Dr. Ado Bayero, ga abin da wasu al'umma suke cewa a zantawarsu da jakadun Suda Aisha Muhammad da Fatima Siraju.
Gaskiya ina jin daɗin lokacin da muke zuwa kallon sarki, abin yana ƙayatar da ni sosai. Ina yi mishi addu'a Allah ya jaddada rahama kabarinsa, Allah ya sa annabi ya san da zuwansa.
Na iya tunawa da shi abin da tuna shi kenan, Allah ya gafara. Na ji ko daɗin shi wallahi, na ji daɗin kafa daɗin rayuwar shi, na gode. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya sa ya kai ta kwanciyar sa, Allah ya yi kabarin kiyama.
Ya yi masallacin da ya yi ba za mu taɓa manta da shi ba a doron duniya, amma Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce makomansa.
To a hannu guda su ma wasu daga cikin 'ya'yan marigayin Alhaji Dr. Ado Bayero sun bayyana yadda suke ji. Farawa da hakimin Kumbotso, Alhaji Ahmad Ado Bayero, ɗan iyan Kano.
Muna ƙara godiya da jama'a kuma muna fatan alheri, muna fata za a ci gaba da wannan addu'o'i kamar inda dukkan mamaci yake neman addu'a. Sannan kowa ya san irin gudunmawar da mai martaba sarki Alhaji Ado Bayero ya bayar a ci gaban wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka muna ƙara fatan alheri a dukkan jama'a domin mu ci gaba da koyi da irin abubuwan da ya kafa a kai. Saboda haka muna fatan jama'a mu ma za su ci gaba da yi mana addu'a domin samun dama mu yi ƙoƙari mu kamanta abin da suka bari a baya. Muna ƙara godiya da jama'a, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan lokaci, kuma muna fata Allah ya ƙara ba mu tsawon rai da za mu ci gaba da yi masu addu'a, kuma Allah ya ƙara ba mu tsawon rai domin mu ci gaba da taimakawa jama'a kamar yadda aka ɗora mu a kai.
To shi ma dai Alhaji Maja Ado Bayero ya shaida cewar shi fa har yau yana jin raɗaɗin mutuwar ta mahaifinsa.
A ainihin ranar da mahaifina ya rasu har yanzu ji nake kamar yau ne. A cikin kullum, a kowane sa'a, kowane minti ina cikin tunaninsa da kuma begen rashinsa, saboda rayuwar da ma muke ciki, musamman lokacin da Allah ya karɓi kayansa. Sai dai haƙuri, tunda kullu nafsin za'iqatul maut. Na waje ma sun fi mu sanin irin gudunmawar da ya bayar a kanmu. Mu ba za mu iya faɗar irin gudunmawar da ya bayar ba, sai dai wasu ma daban. Dan na tabbatar waɗansu waɗanda ba 'yan Kano ba ma gaba ɗaya sun fi sanin ayyukan da ya yi na alheri. Sai dai fata Ubangiji Allah ya jaddada musu rahama. To kuma shi Allah kasan da zuciya yake amfani, sai ya ɗora masa riƙon al'umma na hukunci, musamman yadda Allah ya ce na adalci. Sai ya zama wakilin doka tun da ragowar ƙuruciyarsa. Ai kuma daga baya ya tafi ambassador saboda kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Sannan kuma daga baya ya zo ya gaji mahaifinsa.
Muna addu'ar Allah Ubangiji ya ji kansa Ya masa rahama ya kuma kyauta makwanci. Da haka za mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata da sada ku da Sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa.
Armashin aure za mu ɗora. Abincin mutum. Abin da ya fi muhimmanci a matakin farko shine abincin halal da yake narkewa a cikin jikin mutum sai ya zama tsoka, ƙashi, jijiya da jinin mutum. Idan miji da mata suka samu damar taimakon juna kan neman halal da cin halal, to sun dasa asasin farko na kamalar ma'aurata da Allah yake nufin su da ita. Kuma mata suna da muhimmiyar rawar da za su taka wurin ƙarfafa mazansu, haka ma maza su ƙarfafa matansu wurin sanin neman hanyar halal don samun abincin da ba zai gurɓata musu jini ba. Sannan a wurin cin abinci sai su kula da ladubban cin abinci na wanke hannu na farko da yin basmala, sai kuma ba wa junansu abinci har sai cokalin miji ya zama lomar matarsa, cokalinta ya zama lomar mijinta. Idan an kammala cin abinci sai a yi godiya ga Allah Maɗaukaki, a naɗe ledar abinci idan wani ya zuba a ƙasa nan take sai a share wurin a goge. Za mu ɗora. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa ba basu da.
Sannu da ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani, ya sa waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Fanninmu na lafiyar jarirai na wannan rana ya yi duba ne kan cutar da jariri yake ɗauka ta sanadiyyar mahaifiyarsa daga bakin ƙwararriyar likitan yaran nan, wato dai Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano.
Ƙwayoyin cuta suna iya kama yaro daga jikin uwar, tun daga jikin uwar za su samu ƙwayoyin cutar, ko kuma sai bayan sun fito waje sannan za su iya samun ƙwayoyin cutar. Idan muka yi magana akan waɗanda suke samu daga jikin uwa, za mu ga cewa shi jariri da yake cikin ciki, Allah ya halitta inda a rarrafe yake ga baki ɗaya. Akwai cikin mahaifar, sannan akwai wata leda ta rufe, sannan kuma akwai ruwa a cikin ledar. To duk abin da ya iya ketawa ya taɓo cikin inda suke, to zai iya sa ƙwayoyin cuta su same su. So idan uwa tana zazzaɓi ita kanta, to da akwai alamun cewa yaron da aka haifa zai iya samun zazzaɓi. Zazzabin nan ko lokacin da take naƙuda ko kafin ta fara naƙuda, irin dab ta fara naƙuda ta zo tana zazzaɓi.
Sannu da ƙoƙari dakta. Da aka shirin da Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuwa shi ke sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ke sada ni da ku ta kuma tace shirin har ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka ƙare mu da lafiya, da abin da lafiyar za ta amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.